Ta ne.
A cire ta, a juya ta, ta koma baya.
A juya ta. Ta koma baya.
Na gane.
To in Allah da akwai wata bishiya da muke ce mata kanya.
Kanya.
Muna amfani da garin kanya. Muna iya cirewa cikin jakanmu mu sa a bakin muna tsotso. Akwai kamar ƙaramin shuri da bai wuce haka ba. Muna fasa shi, akwai wa'insu bulu da muke ɗiba. Sai mu sa a baki.
Ƙaramin suri, jiba kenan.
Eh.
Karaman nan.
Sai mu sa a baki. Muna ɗan tauna shi, muna tsotson shi saboda bakar rana. To in Allah da kuwa, idonsa ba zai kasance a kanmu ba.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Saboda in ta ɓaci ta yi daren tauren, in dai mun sunkuya a ƙasa, To sai dai ya kalli gabansa can.
Shikenan. La hawla.
Amma zancen mu mu haɗu da shi, Wani haɗuwan babu.
Ba za a haɗu ba.
To ta inda mu muke cin galba a kansu kenan. Muke kintsa musu wuta. Kaji yadda abu yake.
Jamilu Baushe suna na.
Yawa.
Autan malama na garin Katsina. Idan yanzu ku lalaba mu a Jamilun Kulli TV, za ku tozali da abubuwan da muke ɗora. Kamar da kuke gani dai, ga mu tare da Baushi, wanda Baushi ya kawo muku ziyara garin Katsina, kuma Baushi ya yi abin mamaki, gashi kuma tare da yaron shi. Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Sadiq.
Sadiq. To Sadiq, ya alaƙa ka take da wannan mai gida naka? Mai gidanka ne ko babanka ne ko ya abin yake ne?
Mai gidana ne.
Mai gidanka ne. Malam Sadiq, ana taɓa halibin koko dai kawai dai ana ɗan bibiya ne?
Ana bibiya ne.
Ana bibiya ne?
Eh.
Ana kuma ɗan jarabawa?
Eh, ana jarabawa.
To Allah shi taimaka. Baushi, ka san cewa mahalba akwai abubuwa da yawa waɗanda su ne suke harzuka su. Kamar misali, zaka ga wani ya fi so a sa shi gaba da komo, wani ya fi so a mashi kiɗan gora, wani ya fi so a mashi kiɗan bishi, wani iya ƙaho ma in ka zo kai, wani ma maroƙi in aka more ya zo yana tuna maka kakanninka, yanzu ne jini zai hau bisa kai, mutum ya hargitse a kasa gane kanshi. Wani abu ya harzuka aka cikin wannan gangunan da ake kaɗa muku?
Eh to, kamar mu yanzu haka, mu da muke tare da makamantan su Alhaji Baushe haka, shi kafo ya fi sauran al'amuran ta da iska da wuri.
Komi ya zo lokacin da ake so.
Yawa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi kuma komo dole ya kaɗan mar jinkiri kaɗan. Kaman fannin yan bori ne shi kuma. Amma za ka ga mutum an kawo masu kiɗa da masu ƙaho. To dole sai tsuminka ya tashi a can.
La hawla
Da ka zo nan kuma ka dan kaman shi ya hutu ne. Eh, tunda kafofin ne suke amfani.
Eh, haka. Na'am.
Can kuma ga baki ɗayanka ne babu.
Wato ka riga ka tafi ta duniya ta daban.
Ai har ka hau tsamiya ma.
La hawla wala quwwata illa.
Yawa.
Ana babban magana.
Yawa, batun tarowa sai a hankali.
La hawla wala quwwata illa billah.
To kaji yanda al'amuran da yake tafiya kenan.
Baushe, wani abu da kai ya ba mutane mamaki, ko in ce duniya take ta maganganu akan wannan al'amari lokacin da kuka je garin Katsina. An ga wani abu baƙo, saboda a lokacin ya ba mutane mamaki ƙwarai da gaske. An ga ka zazzago hanjinka daga cikin gidan gwamnan jihar Katsina, kuma ka taho da hanjin a hannu har ka kai inda zaka je, kuma ka so ka mai da abinka a ciki. Shin wannan abu, Baushi, sai an shajja aka da kiɗi kake yi ne, ko duk sanda ga dama zaka iya yi?
Eh to, da yake ka san ban cika yi haka banza ba. Na fi son in na ji wayannan iskokin sun tashi. To za a yi fiye da haka.
La hawla, wai za a yi fiye da wannan wasan?
Ai an taba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kamun ma in yi wannan wasan nake tsamman dai na yi wasan koyi da sauransu ma. To amma kaman shi yanzu yanda ka zo ka same ni, nake tsamman akwai ɗan turaren da na ɗiba yanzu na ɗan shashafa saboda in sauke su.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Mu ya zama na sha yanzu magani yanzu ne.
Na'am. Yanzu in na fahimce ka Baushe, wannan abu da aka yi ana iya maimaita man shi?
Za a iya maimaita maka.
To ga ni ga ka ga masu kallo. Jama'a, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu tare da mai gayya mai aiki. Baushi, da mu da masu kallo muna kallon ka kuma muna sauraron ka.
Ba wai. Ni kuma ina ɗan buƙatan koda ɗan wani leda haka.
To wani irin leda?
Inda akwai sai a bamu.
Baushi.
Mu ɗan abu nan haka. Sai mu nuna ma yanda abun yake. Tun da daman mun riga mun sauke kayanmu.
Na'am. Wannan za ta yi?
Za ta iya yi.
Na'am.
To yanzu kana so a yi maka in ɗaure ka da hanjin nan ne?
A'a, a'a, ba za ka ɗaure ni sai in koma Katsina ta yaya?
Ko kuma In tara ma shi?
In ka ɗaure ni sai in koma Katsina ta yaya?
A'a, to ai ka san al'amari.
A'a, Bauchi, ni ka ɗaure ni da wannan hanji
Ko rawani kake so a yi ma da shi?
A'a, ka rawa mana asiri yadda na zo ɗakin Oga Baushe na kwana lafiya haka in ta gida ka dai mutane da su ga hanjin nan naka ya zubo ko maka mai da abinka. Shikenan.
To akwai laifi ne in na ma rawani da shi?
Kai, a'a Bauchi, a dai zubo hanjin na amani.
To Alhaji, to kana jin mu dai da
Ai bai ma hirar shiga rijiya ba.
Za a zo na abin da yasa akwai basussuka ne bisa kaina da yawa. Za kuma a biya su, amma ina so a fara biyan wannan.
Wasa dai kake so.
Wannan bashin da ina so a fara biyan shi kafin mu zo ga shiga rijiya da kuma sarar ice. Ai an gaya ma aljanin aljanin ne. Yauwa, to saboda haka ina so dai yanzu da ni da masu kallo mu baka dama. Gashi mun baka dama, hili yanzu naka ne.
To, a ba mu dama.
Yadda kake so haka za ka yi.
An wuce wajen. To, he ka zuba ido ka yi kallo tun da ka tsorita.
A na tsorata. Wallahi na tsorata. Ina kallo.
Aljani.
La hawla wala quwwata illa billah.
Aljani.
Kayya.
Eh? To wanda ya ce ba asiri ba shi ya sani ba.
Maza mataka to. Ba shi haka. Ba shi haka. Ba shi haka Bauchi. Ya isa haka Bauchi. La hawla wala quwwata illa billah.
Kaga fa zai naɗe ka da shi gaba ɗaya billahi.
Sarƙa mai rikicin gangan. Bauchi, a bar shi haka, a maida shi. A maida shi haka Bauchi.
Har ka ji tsoron ne?
Eh wallahi na ji tsoro. Allah ya ƙara lafiya Bauchi, a maida shi haka. A maida shi haka Bauchi. Kayya. Masu kallo, an ce duniya da yawa, kuma wanda ya ce babu magani bai haɗa daidai ba. To ga mu dai ga Bauchi, kun ga Bauchi ya gwada wannan baiwa da Allah ya mashi kamar da kuke gani dama ya a cikin gidan gwamnatin jihar Katsina, yanzu kuma ga mu a gidan Alhaji Bauchi. Bauchi ya gwada wannan baiwa da Allah ya mai. Kun dai gani hanji ne ganin irin ku ga nan. Bauchi ya ce zai naɗe da shi, na ce a'a, ya rawa wani asiri.
Ina an naɗe ka da shi.
A'a, a rawa wani asiri.
Ya fi mana.
Alhaji Bauchi, a'a, a rawa wani asiri.
Ai ko rawani da ya mu dan masa.
A'a, a ruwa mana asiri, a ruwa mana asiri Alhaji Bahaushe, a banda in koma. Akwai Alhaji Shamsu Falali mai gora yana kallon mu yanzu haka, na san cewa ya ji daɗin wannan wasa. Kuma ban san cewa kila dama ya tambaye ni ya ce mun wai shin hanjin nan da aka hiddo sai an shajja a mutum ake hiddo hanjin? To gashi ba a Bahaushe kiɗi ba hiddo hanji, ina ga an bai kiɗi.
Ai to wani abu da abun
Kai, la ilaha illallah.
Eh?
Bauchi, sane da ƙoƙari.
Yanzu abun da ma nake so da kai, ina buƙatan hannunka a nan guda biyu duka.
To Bauchi, in miƙa.
Eh, kuma dai in ka ji ba su ma ai ba damuwa ko.
Bari in ma wani abu. Sai ka ci gaba da.
To, masu kallo kun dai gani ga hanjin aljani bisa hannun ɗan autan malama na garin Katsina.
Sarkin tauri.
Kayya.
Na sarkin Gombe.
Ai za mu
Ibrahim, kowa ya raina gajere ya taka kunama, kowa ya ja da mawa kuma sai ya faɗi.
Ai za mu zo nan wurin, za mu ji ya aka yi zama sarkin taurin.
Za ka ji ai.
Za mu ji, amma dai masu kallo ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda wannan abubuwa suke kasancewa. Jamilu Bauchi suna na, ɗan autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai ga hanjin sarkin tauri na Gombe, kamar da kuke gani. Gashi ya zazzago abin shi, kuma gashi zai mai da abin shi kamar da kuke gani. To, Alhaji Baushe dai ya ce Na tsorata.
Wato kai yanzu me kake ji a hannun?
To gashi nan dai, zai lahaɓin ma ɗaya abin da nake ji. Ni dai gashi nan ban sani ba hannun ko nawa ne ko nawa ne, to ga dai nan dai Allah shi kaɗai ba kan shi sani.
To yanzu a bar ma shi ne ko kuma?
A'a, ka tafi da abinka.
Me bukatan ka?
A'a, tafi da abinka. Sarkin tauri, ka tafi da abinka. Ka tafi da abinka sarkin A'a, ka rawa mana asiri.
Ba zai bari in nannaɗe shi a Mu sa ya kunce hannun ba mu ga.
Sarkin tauri. Ina sarkin tauri? Mata ta kwara ɗaya ce tak.
To.